Mace haske samun ya mace baiwa ce. Ya mace haske samun ya mace baiwa ce, kyautar Allah ce, wasu ba su gane ba. Magana mai yinta mai kunyar.
Aure a wannan lokacin? Ha ba da Allah. Kina gidan ɗan uwanki gwara ki ciki sha ki koshi ki kwanta. Ai yanzu maza sun canja. Ba duk namiji ne zai fita ya je ya wahala ya samo kuɗinsa ya zo ya kawo miki, ke matar ba za ki masa biyayya ba.
Ke, ni ma faɗa nake, ni ma ba auren ne a gabana ba. Sai dai in Allah ya kawo mai dukiya in ba da jikina in je in ɗan lasa. Ta, wa zai auri mutum mara kuɗi? Ai sai dai mai kuɗi.
Gaskiya ne, ni ma ba zan so ki auri kanzo ba. Zan so ki auri mai maiko wanda za ki dangwala, ni ma na dangwala. Ko da ke yanzu gatan mu ya ƙare. Dama anti ce take ɗaukar nauyin mu a gidan nan, take mana komai. Yanzu ba mu da gata a cikin dangi sai kawo Bala. Shi kuma kawo Bala dukiyar ɗan ƙaro na ce da shi. Shi kansa ma bai amfana wa kansa komai da dukiyar ba, ballantana mu ƴan uwa ya san mana.
Ni wallahi ba na ma son jin zancen yaya Balan nan. Saboda ba uwar da yake tsinana mana. Shi kansa bai ci ba ma bare ya ba wani. Don haka mu muna fata mu ma Allah ya ba mu namu mu ma mu bashi. Ba shi kenan abin da yake so ba. Kai!
Kun daga ka ɗauka ka bata.
A kin ga shishigi. Wannan wani irin shishigi ne?
Yaro ɗan ƙararren.
Eh!
Ya mace haske samun ya mace.
Ummi, me ya same ta?
Kai, me ya same ta? Momi! Momi! Momi!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Momi! Momi!
Ke, kira wanda zai kai ta asibiti.
Ai ko na kira shi ba zai ɗaga ba. Kuma ba zuwa zai ba fa. Momi! Momi! Me ya same ki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ke ga bata motsi. Momi!
Wayar tasa ta ki shiga.
Bata motsi, Momi!
Ko ta mutu.
Inna lillahi. Momi! Momi!
La haula wala quwwata illa billahi aliyyil azim.
Bata motsi! Momi!
Ta mutu.
Momi! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Oh, ni asu mun shiga uku mun lalace. Ki duba ki ga yarinya ta mutu saboda muguntar matar ubanta ta kashe ta.
Da Allah ku yi mini shiru. Wani irin kuka kuke mana irin wannan ne? Yarinya ta mutu. Dama ni ma abin da nake so kenan, bana so ta amsa sunana. Ita wannan din ta mutu, saura ɗayar. Abin da ya kamata ki ba kuka za ku zauna kuna yi ba. Ki tashi ki shiga makwabta, ki je ki musu magana a zo a haɗa yarinyar nan a je a kai ta. Kawai shine.
Daman mata ne suke kai gawa makabarta. Abin da ya kamata kai yanzu, fita za ka yi ka je ka gaya makota, maza su zo su kai ta.
Ashe ni ne ma na damu cewa yarinya ta mutu za ka kai ta. To menene in ba za ku kai ta ba sai ku batta ba? Ku batta shikenan anan ta zauna ta riɓi. Duk sanda kuka shirya za ku kai ta, in yaso sai ku yi min magana a zo a kai ta. Haka kike nufi ko?
Nazifi kenan. Da na ga ƙaho a jikinka, wallahi zan ce kai shedan ne.
Kai?
Kai?
Me kike nufi? Kina nufin shedan ne?
Ne? Tab ija. Ca.
Ai ya fi shedan ma wani.
Ki.
Ku jira na zo kanku. Na ga alamun babu zuciya a jikinku. Idan ma akwai, to matacciya ce.
Tab ija.
Ke ni kike gaya haka?
Na gaya maka ɗin. Inda ka san darajar ɗan adam, ba za ka ce in fita in je in kira mutane su yi jana'idar ta ba. Kai ya kamata ka fita ka je ka kira maza su yi jana'idar ta. Sannan kuma ina son zan gaya maka shawara ta ƙarshe. Ka je ka sanar da mahaifiyar yarinyar nan ƴarta ta mutu. Kar ka biye wa butulaye irin wa'innan, dan ba za su kai ka ko ina ba, sai dai su kai ka ga halaka. Idan ka ga dama ka yi, idan kuma ka ga dama ka bari, wannan ruwanka ne, amma na gaya ma gaskiya, ko ma za ku mutu. Idan irin wannan mutuwa ta riske ku a cikin gidan nan, wallahi irin ta za ku.
Ya kike magana kike danganta yarinya ta mutu? To ta mutu, ni ya dace a ce ma murna nake yi yanzu. Ta kike wani damuwa ni na yarinya ta mutu ta mutu? Kar ku je ku kai ta ku batta. Na ce kar ku kai ta ku batta.
Allah ya sawake, ba irin ta zame ba bakin ke sare ɗanyen kashi.
Yaya Nazifi. Magana ta gaskiya, ya kamata ka je waje ka kira a zo a kai yarinyar nan. Kaga dukanmu a cikin gidan nan ba wanda ya iya wankan gawa, ban sani ba dai ko Anti Basira kin iya.
Ni rufa min asiri mutu maza su kai ni, ban iya ba, ban san yadda ake yi ba.
Ai ni kaina ko alwala ma ban iya ba, ballanta na wankan gawa.
Eh, baka iya alwala ba.
Baka iya alwala ba yaya.
Nazifi katan ka da kai ka ce baka iya alwala ba, gage mu fuska. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To yanzu ya za a yi? Ya kamata dai a ce a nemo a wajen.
Kusan yadda za a yi ku zo ku haɗa ta kawai, a yi mata kawai a je abin ne ta yafi sauƙi a tsaya ana ta wannan.
To a samo wasu ko biyan su mana a yi su zo su
Ku yi kawai a je a haɗa ta abin ne ta kawai yadda ya samu.
Tafi masallaci ka je ka nemo maza su zo a yi mata sutura.
To kun ce sai an yi ka'ida kenan, ku da kanku ko watsa mata ruwa aje abin ne ta kawai. Kwaza kuna wannan?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haba.
Nazifi, a nemo masu yi wa ina sutura kar ta fara ɗoyi a gun nan. Dan Allah. Haba Nazifi.
Kin ga Hajiya Batula. Mahmudu yana kira.
To ki ɗaga mana mu ji menene.
Ina gidan Hajiya Batula. Eh, nan za ka same ni. Amma ka yi sauri don za mu fita. To shi kenan, sai ka ƙara so.
To kenan ma ba sai mun je ba ko? Sai dai mu jira shi idan ya zo ya faɗa mana halin da Bilkisu take ciki.
Kin ga shi kenan ma mun huta, sai ya gaya mana halin da take ciki.
Amma gaskiya sai dai mu je unguwa ɗaya mu bar ɗaya.
Shi kenan, hakan ma daidai ne.
Cikin tsufa ko? Fuska kuruciya.
To ya za a yi? Lokaci ne.
Ya mace haske samun ya mace baiwa ce, kyautar Allah ce, wasu ba su gane ba. Magana mai yinta, mai kunyar mai jinta, mai halin
Anya. Anya ba hayan mutane zan ɗauko su zo su binne wannan yarinyar ba. To ma yarinyar nan nawa take? Wani zunubi take da shi? Me ma ta yi na wani laifi da za a ce a tsaya ba sai an wanke zunubi? Kawai gwanda in biya, ina gani kawai a zo a binne yarinyar.
Ya mace wannan kyautar Allah ce, kowa ya san mai tarbiyya ce. Ya mace yaya ce kuma kanwa ce. Ya mace mun san lallai ummi ce.
Assalamu alaikum.
Yauwa Ado, a wajenka na san ni mai laifi ne, amma dan tsarkin mulkin Allah ka yi haƙuri. Kana jina, ka saurare ni da ya wuce ka, ‘yata ce ta rasu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaushe ta rasu?
Dan Allah ka ajiye duk wani abu da ke tsakanin ni da kai, ka ajiye shi a gefe, in mun haɗu ma warware shi.
To ga nan zuwa, bari na zo gidan.
Bari na zo, ga nan zuwa Nazifi, ga nan zuwa. Nazifi, kai fa ba abin yadda ba ne ba. Ta rasu ko ka kashe ta? Kai. Bari dai in je gidan nan na ji me yake faruwa.
Wallahi mama, ma ba abin da ya canza. Wallahi momi, ina cikin tashin hankali, ina cikin garari. Sai da yaya Mahmud ya haɗa ni da Yusra, ta maye min gurbin mahaifiyata.
To yanzu da kuke ciki da mijin naki?
To, abin da ya babu yabo babu fallasa, komai na shi karuwa yake yi. Yanzu magana da nake miki momi, a cikin gidan nan Nazifi ya kawo min 'ya'yan shegu da mace da namiji.
Kai, 'ya'yan shegu kika ce ba? Taɓ Dija. Wai me yasa Nazifi yake mana haka ne? Dama haka halinsa yake? Gaskiya Dela ta cuce mu. Da a ce tana raye wallahi da mun yi haka. Don ku da sai na mata mummunan zagi wallahi tallahi. Me za dangin Dela ko dangin jaraba, dangin bala'i, dangin kata'i. Haba.
Don Allah momi, kar ki gaya mama. Tunda har ta tafi ta bani, ni kuma zan ta ci gaba da haƙuri. In zauna da su Hauwa a gidan nan. Abin da sai addu'a kawai.
Gaskiya Dela dangin jaraba ce. Duk da ta mutu wallahi da ba dan mutuwa tana kan kowa ba ko da sai in ce gwandar ta mutu Allah ya ƙara ƙasa nauyi. Wannan ai bala'i ne. Haɗa jini da ta aka miki ƴaƴan shi kina ƴar hala cikin gidan nan? Wani irin masifa ce wannan?
Momi, ki daina faɗa haka, ta mutu fa.
Ta mutu ta bar jaraba a duniya. Da ta tafi ma da abin ta ma wallahi da duk kowa ma ya huta. Ko da an yi barin sa ma wallahi na rantse da Allah da yafi wallahi an bar da shi a matsayin Nazifi wallahi da yafi mutunci. Na rantse da Allah.
Ba ita ta yi mana ba momi.
Wannan ai bala'i ne, wai shegu ma a cikin gidan nan kina yar halal. Kai. Allah zaka je ɗaya miki kuma ciwo.
Allah ya shirya shi.
Ah, Ado.
Yaushe yarinyar ta rasu?
Wallahi tallahi ni ma yanzu yanzu aka gaya min ta rasu dan ko cikin ban shiga ba. Shi yasa na kira ka, na san duk cikin abokaina ba wanda zai mun ka taimaka mu kai ta makabartar nan.
Daga ni sai kai za mu je mu kai ta makabartar? Wannan wace iriyar rayuwa ce? Ni fa saboda haka fa na fita daga cikin sabgoginka, kuma la'akari da cewa baka so in dinga gaya maka gaskiya shi yasa kawai na fita daga harkarka.
Kake magana irin wannan, dan Allah tsakanin ni da kai ma ajiye wannan a gefe. Duk laifi ni na san na ɗauka, amma yanzu ba lokacin da ya dace mu dinga irin wannan magana ba. Muna da mamaci a kwance, dan Allah mi abin da ya kamata. Na san ni mai laifi ne, da Allah ka ajiye maganar laifi na a gefe. Mi face reality, ka ji.
To Nazifi, ka sha cewa ka daina ba za ka ƙara ba, har zuwa yaushe za a dinga irin wannan Nazifi? Sai ka ƙara dawowa abin da kake yi ka ce ka daina kuma ka ci gaba da yi Nazifin abu ya faru ka ce ka daina.
Menene dalilin da yasa zaka dinga dakatatawa? Duk a cikin abokanai na ba wanda ya san ni ciki da bai ya wuce ka. To dan Allah idan na fanɗare ko kuma na yi wani abu ba daidai ba a cikin irin wannan crucial time ɗin, ai ba lokaci na magana ba. Mu fara miƙa yarinyar nan a ciki. Na ji ni mai laifi ne, dan Allah ne accepting laifi na, ka yi haƙuri. Mu fara zuwa mu binne ta.
To na ji Nazifi. Za mu je amma ba dan kai zan ba gaskiya, sai dan yarinyar da ta rasu.
Na ji Ado. Dan Allah mu je Ado. Yi haƙuri.
A'a. Kaga ta nake fa wayarta ake kira, ashe ba nawa ba ne, naka ne.
Ba sai da nace ki daina sa irin ringi na ba, mutuniyar ki ce.
To, yanzu haka wani matsala ne ko? Ka ɗaga ka ji.
Ba shi kenan. Hello Bilkisu. Ta rasu? Ina shi Nazifin? Ah, to ke kuma me kike jira a wurin? Tunda sun wuce sun tafi ɗakin su, ke ma ki tafi naki ɗakin mana. To and so what in an bar ta a falo, a kanki aka barinta? Ki je ke ma ki yi abin da yake gabanki. Fine. Kin ji fa?
Me yake faruwa? Na ji kana zancen rasuwa, waye mutu?
Wai yarinya ce da aka kawo gidan su Bilkisu ta rasu. Shine duk sauran 'yan da suke zaune a gidan suka shishiga ɗaki, ita kuma ta zauna a wurin.
Ah, to, haba dan Allah. Ya za a kai maka tana kallon gawa ka ce mata wai ta wuce ta shiga cikin ɗaki?
To in tana kallon gawa me za ta yi wa gawar? Su sun tafi ɗaki, ita ma ta yi tafiyar ta ɗaki mana. Ni ba na son haka.
Kaga ita fa shawara ta kira ta tambaye ka.
Kin ga ai shawarar na bata ni fa in dai ba za ma a yi abin da ya kamata ba sai in je in ɗauko ta in dawo da ita nan wajen.
Ya mace haske samun ya mace baiwa ce, kyautar Allah ce, wasu ba su gane ba.
Am Hajiya Binta, ni fa ba zuwa gidan Bilkisu nake ji ba. Kada mu je ki ƙara ganin abin da zai tare miki da hankali ki ƙara fusata.
Hajiya Batula, to ya zan yi? Abin da na yi a baya ma ya ishe ni.
To, shikenan. Mu za mu iya shirya mu je mu ga halin da take ciki.
Ni ba abin da ya dame ni. Hajiya Dela ta cuce ni. Ta bi ni da daɗin baki, ta bi ni da lallami, na ɗauki ‘yana na bata. Bilkisu tana da wanda take so amma na hana ta, na ce sai Nazifi. Shi ne kaɗai ya tsaya min a rai.
Ki daina kuka, gaskiya ba mu cika Bilkisu alƙawarinta ba. Kai, duniya ta yi daɗi.
Kai. Hajiya Binta, da alama wannan aure zai yi kyau. Duk da dai ba mu za mu yi zaman auren ba, yara ne za su zauna.
To Hajiya, ƴan iya suka zauna, amma ne muka zauna lafiya. Ah,
Dela.
Na'am.
Ni duk ba wannan ba. In ce ko kin ja kunnen Nazifi kin gargaɗe shi akan ya kula da iyalansa ko?
Haba Hajiya Binta. Yaya za a yi in bari Nazifi ya yi wasa da rayuwar Bilkisu? Wannan ya mai daraja kamar gwal a wajenmu.
Ranan nan billahi lazin wankan sukari zan yi sai na koma a 17. Wa jam. Hajiya Dela. Kina ji da yarinyar nan. Ni kuma menene tukuici na aban tukuici na?
Ai dole in ji da ita. Tukwicin ku guda ɗaya ne. Kawai. Ko an yi auren nan ko me ya faru, ko da Bilkisu ba ta da gaskiya. Ku yi min alkawarin dukkanmu za mu goyi bayanta.
Wa, ai ina bayan ki Hajiya Dela. Ah, irin wannan aure mai daɗi mai daraja.
Ni gaskiya bana goyon bayan maganar ku nan. To idan ita ce Bilkisun ba ta da gaskiya fa?
Sai mai mata faɗa.
A to.
Allah da kai mu ranan nan. Wanka na daban yake. Wallahi ranan nan ba za ku gane ni ba.
Ya san mai tarbiyya ce, ya mace yaya ce kuma kanwa ce. Ya mace haske samun ya mace baiwa ce, kyautar Allah ce, wasu ba su gane ba.
Su wa suka shigo mana gida ba neman izini? Au, ikon Allah. An ebo dangin mata za su zo su yi sutura. Ni ban taba gani ba, wai maza ne suke yin sutura gawa ko kuma mata ne suke yin sutura gawa?
Kin Hajiya Batula, mu shiga wurin Bilkisu.
Ta yi sa'a wallahi gidan mutuwa kuka zo shi.
Mu je.
Wa zai gane ta haka insan kowanmu duka mun bambanta.
Ikon Allah. Yau na ga yadda za a yi, ku zo ku yi sutura gawar ku yi bikin binne ta, muna tsaye muna kallon ku.
Kowa ya san mai tarbiyya ce, ya mace yaya ce kuma kanwa ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah. Wallahi tallahi ku ta mata hajjabinta. Amma kowane irin mutane marasa imani, mutum ya mutu ku bar shi a nan ko zan da ba za ku lulluɓe mata jikinta ba saboda Allah da anya ma ku kuna sallah.
A'a, mu dangin shedanu ne, ko kuma ki ce shedanin ne mu. In ke kike karɓar sallar daga yau ki daina karɓar ibadan mu.
Za ki mutu ne ai wallahi ke ma na rantsa da Allah za ki mutu.
Kin ga Hajiya Batula, dan Allah ki haƙuri. Ki bar wannan magana, Bilkisu. Kira mun mijinki a waya. To mama. Ki samu Nazifin ba.
Ai ba zai ɗauka ba, bari in je in ce ko kin kira shi kai ya ɗauki kiran wayarki.
Kai?
Bani waje.
Kin ga Bilkisu, sake kiran shi idan biki same shi ba. A gayyato mutanen unguwa su zo su yi mata wanka su yi mata sallah a kai ta.
Mama ya ki ɗauka sai ringin take yi.
Ki tura mai saƙo mana.
Ya ne ina ta kiran wayan nan busy busy. Ni ya kamata fa in fara kiransu. Kada sun riga ni kiransa. A'a, busy ake ta samu. Ke, tashi. Kina nan kina baccin asara za a ci mu da yaƙi.
Me ya faru?
Iyayen wacce jakan ne suka zo, wai su iyayen tausayi sun zo za su ɗauki gawar yarinyar nan.
To akan me za su ɗauki gawa? Waye ba su izinin su ɗauke ta?
To ni na sani ne.
Kin ga bari in je in dakatar da su.
A'a, a'a, zauna. Kin san abin da za a yi?
A'a to me za a yi yanzu?
Ni zan ci gaba da kiransa a waya har sai ya ɗauka. Aikin san yaƙi ɗan zamba ne. Ta ƙi shiga. Anya mutanen nan fa su mana yankan baya. Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haba Nazifi. Yanzu saboda Allah da Annabi ka tafi ka bar gawa akan kujera sai ka ce ba yadda ka haifa a cikin ka ba. Haba.
To Hajiya ya zan yi kina kallo ya kike so in yi? Ado na kirawo ya zo ya taimaka min mu kai ta.
Ban ɗaki? Daman gawa ake kaiwa ban ɗaki ake wankewa suka ce ba yakka ba wani da wanke gawa a ban ɗaki a ɗaki ba ake wanke gawa ba Nazifi me yake damun ka kar ka haukata mu mana haba. A'a.
A wani waje na je ba.
Wato kuma su 'yan uwan naka suka tafi suka bar gawa a kwance saboda ba abin da ya dame su ko?
Hajiya ya haƙuri, kuskure an riga an yi shi. Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata, amma ku yi haƙuri.
Haba Nazifi, haukata mu za kai malam kai kace kai ta ban ɗaki a mata wankan gawa a ban ɗaki? A'a, ko zamani ne ya zo da haka dinga zuwa ba da kana wanke gawa. Bai gaya maka wace ce ɗinsa ba ne, 'yarsa ce da ya fa a ciki fa. Kila ma murna yake ta mutu wallahi.
Bilkisu, ɗora mana ruwan zafi.
Ya mace haske samun ya mace baiwa ce. Ya mace haske samun ya mace baiwa ce, kyautar Allah ce, wasu ba su gane ba. Magana mai yinta, mai kunyar mai jinta, mai halin wauta shi ne ke ƙeta. Baiwar Allah wa zai gane ta, haka insan kowanmu duka mun bambanta. Ya mace wannan kyautar Allah ce, kowa ya san mai tarbiyya ce. Ya mace yaya ce kuma kanwa ce. Ya mace mun san lallai ummi ce.